Idan ka je siyan waya kaga wannan alamar a cikin wayar da zaka siya, kar ka sake ka siya, domin kai ne a ciki. Ko ka siya, ka siya asara. In ba haka ba, kowace matsala za ta iya faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo namu na yau. A yau bidiyon mu na yau mun zo ne ba don kuma ba sai don mu ƙara wayewa da ƴan uwa da abokanmu da musulmai hankali akan wani abu a cikin waya guda ɗaya. Wannan abu shine wani abu ne wanda yake yanzu general life ne, wanda yake cewa zaka ga idan mutum ya tashi zuwa siyan waya wanda yake ba sabuwa yana da buƙata ba, zai je sai second ɗin wato waya, wanda yake cewa zaka ga cewa idan ya je ya siyi wannan wayar akwai wata damuwa, wata ɗan problem daga cikinta, wanda yake cewa gaskiya wannan ba ƙaramin matsala bane ba. So ku shigo mu cikin bidiyon, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ba don kuma sai don na nuna muku wannan damuwan da ake samu a ciki. Akwai wani abu guda ɗaya wanda yake cewa akwai some wayoyi wanda zaka ga an siye su ne daga ɓangaren loan, ko kuma irin an siye su ne wanda yake zaka ga cewa a cikin shekara guda ana biyan kuɗin su. Waya ce kamar ta ₦110,000 ko 120,000. To sai a je a karɓe su a matsayin loan, wanda yake cewa duk wata za ana ringa biyan ₦10,000 goma har abin da ya kai zuwa wannan wata 12. Za ka ga cewa a cikin wannan wata 12 mutum ya gama biyan kuɗinsa na wannan wayar. So amma me, a saboda cuta za ka ga cewar mutum kafin sannan, a saboda cuta za ka ga cewar mutum da ya biya wata 5, 3, 4 kawai zai karɓi waya ya fece, ko kuma dai something abu irin wannan wanda yake cewa akwai yadda tsakanin bashi ita wannan wayan da aka da tsakaninsa da kamfani, ko kuma za su yi da wajewa cewa idan ya biya adadin kuɗi naira kaza za a bashi wannan wayar. To da zarar an bashi kuma zai fece ba tare da ya biya kuɗin nan. Akwai wani seti da su kansu wannan kamfani ko kuma wannan gurin siyar da wayan suke yi wannan wayan, wanda yake cewa idan ka tafi da wannan wayan, adadin wannan lokacin na yi wayan nan za ta iya bugawa kai tsaye. So a ina za ka ga wannan wato setin kai tsaye? So da farko dai abin da za ka fara dubawa idan ka je siyan waya shine abu ɗaya ne. Da farko idan ka tashi za ka shiga cikin setting ɗin wayarka kamar haka. Ok, so kana dannawa ka shiga cikin setting, abin da za ka nema a nan gurin shi, za ka nemi security na cikin wayarka. Za ka yi scrolling down, da ka zo kai tsaye sai ka duba inda aka sa security. Kana zuwa kan security sai ka taɓa kai tsaye ka duba a ciki. Da ka duba kan security ka taɓa, da ka duba kan security kai tsaye ka danna ka buɗe shi kamar haka, abin da za ka duba a nan gurin shine device admin app. So abin da za ka fara duba a ciki kawai. So kai tsaye da ka zo kan device admin app ɗin nan, kai tsaye za ka yi clicking akan shi ne kamar yadda kuke gani. So idan ka buɗe shi kai tsaye zai kasance waɗannan abubuwan sun kasance gaba ɗayansu a kashe ne. So akwai wata alama wanda za ka ga cewar guda ɗaya kasance a buɗe kamar wannan dial app ɗin nan. So shine za ka ga cewar alamun to wannan wayar fa akwai risk a cikin ta, duk sanda kake mata a ciki za ka iya ƙyale ta domin ba dole ba ne ba. So anan ne na kawo wannan ƙarshen bidiyon namu na yau. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka taimaka ka daure ka danna mana like. Sannan bayan ka danna mana like, in kana da abin cewa a ciki ka yi mana magana a cikin comment section. Sannan kuma kar ka manta, in baka yi subscribe ba, ka yi subscribe. Mu haɗu da ku a cikin bidiyo na gaba. Godiya nake.